Ce Dr. Tani Auta.
Dr. Auta?
Eh, ‘yarka tana nan kwance a asibitin mu a Muran.
Ah, me ya faru?
Tana cikin mawuyacin hali duk da cewa abubuwa sun daidaita a yanzu. Fatan za ku zo da wuri.
Gani nan zuwa, gani nan zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Na ji labarin da ya faru da kai, kuma na ganka gurinka, kuma na taimaka ya zama na to oga, na gode, na gode, na gode oga, duk abin da ke ciki zan gaya ma. Na gode oga. Na gode.
Nuna mani hanya, hanyar da zan bi. Nuna mani hanya, hanyar tsira. Nuna mani hanya.
Salamu alaikum. Ah, Mama Gladys, me ya faru, me ya faru? Na ga ku cikin lafiya, me ya faru? Eh? Ina doctor, ina doctor? Ah, doctor, doctor.
Ka tabbata marasa lafiyar nan sashin gaggawa kenan.
Mama Gladys. Kai. Doctor, me ya faru? Eh, ke ne doctor Auta, Auta?
Haka ne, ni ce ganin ka kuma kai ne Malam Ladi.
Eh, eh, eh. Tabbas, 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 tabbas. Me ya faru ne, doctor?
Mu je
Me ya faru? Mu je maso, mu je, mu je, mu je. Me ya faru ne? Doctor, gaya mana, gaya mana, gaya mana, doctor. Me ya faru ne? Gaya mun mana, gaya mun. Ɗaya ta tilo guda ɗaya fa. Guda ɗaya fa, likita, gaya mun.
Zan yi muku bayani a tsanake kuma kai tsaye.
Yawwa, gaya mun mu ji.
Malam Ɗanladi, ‘yarku tana cikin mawuyacin hali.
Na'am. Eh, yawwa.
Duk da cewa muna iya ƙoƙarinmu don ganin ta samu sauƙi.
Eh.
Ku yi haƙuri, abin da za mu iya gaya muku yanzu kenan.
Likita, gaya mun me ya faru tun aihuwarsu gaba ɗayansu ba abin da ya faru fa. Kin zo kin ina gurin aiki ne fa aka kira ni. Likita, gaya mana me ya faru, me ya faru da ɗiyar tamu dan Allah.
‘Yarku tana ɗauke da ciki wata.
Ciki! Likita!
Wannan ba zai taɓa faruwa ba. Wannan ba zai taɓa faruwa ba. Ciki, a ina ta samu wannan ciki?
Wa daga ina, daga ina?
Daga ina a ruwa ta sha?
A ina, ina, haba ina, likita yi mun magana me ya faru?
Wani irin ciki? Wannan ba zai taɓa faruwa ba.
Zauna ku samu ku zauna.
Likita, ina na magana zama dan Allah.
Zama!
A ina?
Sai kun zauna za mu iya muku bayani.
Maman Gladys, ya kuri, ya kuri.
To ai ruwa ta sha cikin.
Yawa. Ya kuri, dan zauna Maman Gladys.
Wannan ciki. Yarinyar da ta zo ta yi
Kun zauna
Ya kuri, zauna, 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 zauna.
fama da fariya da ni. Me ya zo ta sha daga ofis?
Likita, ina ji.
Wannan ba zai taɓa faruwa ba.
Ku yi haƙuri yadda na bayyana muku cewa
Eh, eh.
Wannan ba zai taɓa faruwa ba.
tana
Ya kuri Maman Gladys.
Mama, yi haƙuri. Ta yi shawarar zubar da
Yi kula da mamanka.
To ina ta samu
cikin ne.
Eh?
wannan ciki?
Ta sha magani fiye da yadda ake buƙata.
Ina ta samu wannan ciki?
Samu a wani kanti.
Kuma
Mama, ki haƙuri.
to ya aka yi wannan ciki? Yarinyar da ba ta fita.
Likita, to me ya faru da ita a yanzu?
Ta ke ba ta zuwa wani guri.
Zan iya ganin ta?
Wannan ba zai taɓa faruwa ba.
A'a,
Eh?
Wannan ba zai taɓa faruwa ba.
ba yanzu za ku ganta ba.
To ina ɗiyata take dan Allah?
Ku samu ku zauna mu gama maganar nan, zauna.
A, likita, ba maganar zama ba ne ba fa, ɗiyata ce fa guda.
A'a, ku yi haƙuri.
Ciki! Cikin tuwo ko wani irin ciki?
Mama, yi haƙuri.
Ta yaya ta samu wannan ciki? Ta yaya? Yarinyar da ba fita ba ba komai ba daga church sai church.
Eh?
Mama, ki haƙuri, yi haƙuri.
Lafiya. Likita! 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 Likita!
Nurse, me ya faru?
Mara lafiyan fa da yake ɗaki na bakwai jikin ya tsananta sosai.
Ba dai Gladys ɗina ba.
Gladys kenan.
Likita, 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 tsaya mana likita. Doctor, doctor, Nurse, Gladys!
Ku tsaya. Ya ta tilo. Tsaya.
Kai, Gladys ma, mu je, mu je, Mama Gladys zo, Mama Gladys zo.
Wayo Allah.
Zo, Mama Gladys, zo, mama.
An cire bulan nan.
Ta rasu ƙarfe 3:30 na yamma. Sanar da mortuary wannan magana.
Likita, me ya faru? Likita, me ya faru? Yeah?
Mama, yi haƙuri, kula ta ki magana.
Gladys!
Mama, yi haƙuri, kula ta ki magana.
Gladys!
Baby na kallo nake. Sakatare. Hello, sakatare. Ya gajiya? Ah! Gladys? Ka tabbata? Yaushe kuma hakan ya faru? To maza ka tabbatar ka sanar da sauran dattawan. Ni da matata yanzu nan za mu shirya mu je asibiti. Za ku same mu a can, kana ji na? Kai! Gladys kuma. Ah! Rabin raina! Rabin raina!
Na'am, masoyina.
Kaga bata ma san me yasa nake kiranta ba.
Na kusa gamawa.
Ba ma ta san me yasa nake kiranta ba, amma har ta kammala. Ki zo, akwai damuwa.
Zan kasance da kai yanzu nan, ina zuwa. Me ya faru?
Gladys ta rasu.
Me ka ce?
Yanzu sakatare ya kira ni.
Ban gane Gladys ta rasu ba.
Ki zo mu je mu shirya ne. Za mu same su.
A'a, Ina abinci, ka zauna, ba za ka ci abinci tukuna ba, zan baka ka fita ba abinci ba.
Ba zancen abinci ba ne yanzu nan, suna asibiti suna jiran mu ai yanzu.
Ka zauna ka ci abinci tukuna, ba zan baka ka fita ba abinci ba. Zauna ka ci abinci, bari an kawo maka. Ka zauna ka ci abinci tukuna.
Sai haƙuri.
To.
Sai haƙuri, lokaci yayi.
To ya za a yi? Ya za a yi?
Allah ya sa ta huta.
Amin. Ɗiya ta tilo guda. Guda. Kai.
Sai haƙuri baba.
Kai. Ba daɗi. Kai.
Ta ce za ta share min hawaye. Yanzu me zan yi?
Rayuwa kenan.
Kai.
Ku gaya mani me zan yi?
Ya haƙuri baba.
Wanda ya bi wannan abin ya cuce ni. Ya cuce ni. Ya cuce ni.
Idan muka shiga daga Gashuwa, ina so kai za ka jagoranci wannan hidimar, yadda ni zan bi da addu'a.
Fasto, da an zaɓi wani, ba na cikin hayyacin da zan iya aiwatar da irin wannan aikin. Zuwa nan ma yardan Allah ne kawai. Ina mai matuƙar baƙin ciki cewa yarinya mai ƙwarin gwiwa irin wannan ta tafi a wannan lokaci.
Duk da haka, Elder Goshua, abin da nake so mu fahimta a nan shine juyayinmu ba kawai don rashin ta ba ne, amma ta wurin hanyar da muka rasa ta abin takaici ne. Muna tare?
Gaskiya.
To, ina so mu zama da ƙarfin hali idan muka shiga, saboda mu iya ta'azantar da su a hanyar da ya dace. Elder Goshua, za ka jagoranci hanya yadda za mu bi. Ya muka ji da haƙurin rashi? Malam Dalhatu, ya ka ji da haƙuri?
Mun gode wa Allah. Na gode. Amin. Sannunku. Sannunku dattawa. Sannunku. Ku zauna, ku zauna. Sannu pastor. Sannu ba. Mun gode Allah. Mun gode Allah. Lafiya ƙalau.
Ta yaya mutum zai zama mai mugunta haka?
Zaki ba sai kin la'anci wanda ya aikata irin wannan hali ba. La'antar wanda ya aikata wannan hali ba zai dawo da ran yar ba. Kar ki manta, ni ma 'yata ce. Ina jin zafi, ina jin zafi sosai, ina jin zafi.
Mama, kar ki damu, sai mun gano shi, mun ɗau fansan abin da ya yi, sai ya biya, sai ya biya abin da ya yi. Za mu gano shi ko waye, ko a ina yake.
Ni ma ina da kyakkyawan zato a kanta, kuma ba zan huta ba sai na samo wanda ya wannan aika-aika. Amma yanzu mu yi jimamin 'yarmu, 'yar uwanmu, ƙanwarmu. Bari in kira fasto ya zo gaba.
Ya Ubangiji Allah mai rai, muna maka godiya don wannan lokaci. Cikin maganarka ka ce, mu yi farin ciki da waɗanda suke farin ciki, mu yi juyayi kuma ga waɗanda suke cikin juyayi. Wannan
A cikin sunan Yesu.
Amin.
Mai sarki, mai sarki, mai iko duka, Allah Maɗaukaki, sarkin salama, sarkin sarakuna. Yabo, girma, ɗaukaka, martaba, fifiko, cancanta, mulki, daraja sun tabbata zuwa gare ka. Mun gode da dama da zarafi wanda kake ba mu a rayuwarmu ta yau da kullum. Mun gode domin nasarar rayuwarmu, Uba, ba abin da za mu baka sai dai kalmar godiya. Mun gode don da ka bi tare da mu tun daga sanyin safiya, ka kai iyayen mu wajen aiki, ka dawo da su lafiya, muna ce maka mun gode. Uba, muna ɗinka maka wannan duhun dare a hannunka da za mu kwanta. Mun ga mafalkai, mun ga ruhoyi, shin shetan shirin makauci muke sai ƙungiyar asiri. Ya Allah, muna roƙonka. Barka ba mu da su kamar da karo nisan sama da kasa a cikin sunan Yesu. Muna roƙonka barka tashi mu gobe cikin masu da lafiya. Na ba da ban gaskiya zaka ce zaka ansa, zaka mana fahimta muka roƙa. Na yi wannan roƙo da godiya don Kiristi Ubangijinmu da mai cetonmu.
Amin. ‘Ya'yana, na rasa ɗaya daga cikinku, kuma mutuwar na damuna sosai. Ina so in ja kunnenku, ku yi hankali da waɗancan samarin gidan Malam Ɗanladi. Samarin nan ba su da natsuwa. Kada ku jawo kunya da wulaƙanci ga wannan gida. Zan yi muku duk abin da kuke so. Ku tabbata kun yi hankali da waɗancan shashashun samarin. Kun ji ni ko?
Mun ji, baba.
Ku tashi ku je ku kwanta.
Mama, baba, sai da safe.
Sai da safen ku.
Mai gida, wai me yasa ka sa ido akan 'ya'yan Malam Ɗanladi? Haba, ina tsammanin za ka yi magana akan duk 'ya'ya maza ɗin, ba kawai 'ya'yan Malam Ɗanladi ba. Wanda fa ka san har yanzu suna zaman makoki.
Me yasa baki da hankali da hangen nesa? Na fa san abin da nake faɗi. Ki tafi kawai ki kwanta, ki bar ni in yi tunanin muhimman abubuwa.
Wato kana nufin tunanin da ke sa ka magagi.
Me kike nufi?
Bari in tafi in kwanta. Amma mai gida, ka yi tunani da kyau. Kuma fa banda tashi na daga bacci. Kuma wa kake da matsala da shi, kwa sasanta sai da safe.
Dan Allah ki sa mai kyau sosai, Hassana.
To idan bata gyara ki ba, me za ta yi? Kar ki cizi hannun da yake baki abinci, in ba haka ba kuma ta mai da ke kamar bazawara bayan ta gama kiɗa.
Ce, iye? Kyale yarinyar nan, idan baki san abin da za ki faɗa ba, ki riƙe muryarki don waƙoƙin gobe a church. Kin ji ko?
Ku biyun nan ba ƙawayen kirki ba ne.
Ah, mutanen Allah, sannun ku da warhaka fa.
Yawwa, sannu.
Kai Esther, kai yayi kyau sosai.
Na gode. Kowace ta iya kwalliya.
Gaskiya.
A masoyiyata, ba ni labari mana.
Me ke faruwa a ikkilisiya?
In gaya miki 'yan mata, kai ba zan ki sai me? Fasto gobe shine mai wa'azi, kuma Elder Marcus ne shine mai bi da sujada.
Ciao! Wannan yarinyar, yanda kika ɗau lamuran ikkilisiya a kanki, wasu lokutan ma ji nake kamar wani abu ya haɗa ki da fasto. Ko ma a can kike kwana ma?
A'a, a'a, ba na son haka. Ba na neman mazajen aure akan me? Don Allah.
Ban yadda yadda fasto yake ƙyale ki idan kin je wajen sa baiko ba. Baby, kin tabbata baya karɓa daga gare ki kuwa?
Ke, Allah ya shirye ki. Dan me kike zargi mutumin Allah kamar haka?
Queen, saurara ki ji. Bawan Allah nan bai tuba ba. Ta yaya za a ce mutumin Allah ya hana mata halartar taron su saboda son zuciyarsa? Ta yaya za a ce mutumin Allah ya hana ya haddasa girman kai da jahilci a kansa?
Ina shakka kiran wannan faston.
Faston da ya gwammace ya je gonar kajinsa fiye da ikkilisiya, shin fasto ne ma ko malamin gona?
Ba shakka, na tabbata Allah bai kira shi ba.
Ku dai ku iya da bakinku, ku dai bi a hankali, yana da hatsari sosai.
Kalli yarinyar nan, wannan gaskiya ne. Wani lokacin ina jin barin ikkilisiya idan na ga irin wannan. Dattawa na shaye-shaye, fastoci na gasar neman mukami kamar wasu kannuka kan kashi.
Wanda yake ɓata min rai shine wanda za a ba fasto horo a ikkilisiya, kuma 'yan yaran su su tsoma kansu ciki, su ƙi yin aikin ikkilisiya, sannan su ƙi yin duk wani ayyuka na ikkilisiya. Kuma faston yana mara musu baya. Wannan fasto za a kira shi ko kuwa me?
Me zai kai ga bashi horo a ikkilisiya in dai har Allah ya kira shi?
Abin da ban
mamaki.
Kowa zuwa yake ikkilisiya da laya, ba mambobin ba, ba fastocin ba.
Zancen banza. Allah wadaran naka ya lalace.
Yamma ta yi, bari na fara tafiya gida don shirya wa sujadar.
Nuna mani hanya, hanyar da zan bi.
Amma baya nan.
Nuna mani hanya,
Ma.
Da Allah ka zo.
Hanyar tsira.
Magani.
Nuna
Ɗauko min wayan Gladys nan.
Okay ma.
Hanyar da zan bi, nuna mani hanya, hanyar ceto. Yesu kai kaɗai, kai ne hanya, hanyar da zan bi don samun tsira. Yesu kai kaɗai.
Kada ɗan zo na ɗan duba mun, ka duba mun akwai waƙoƙin da Gladys take so a ciki. Kuma ina son dinga jin waƙoƙin nan sosai. Shi ne zai sa ina
Kwarai da gaske.
A'a.
Da fatan komai lafiya?
A'a.
Bari mu gama da mama.
Ba lallai ba.
A'a.
Ba komai.
Me nake ji?
Saurare ta.
Na gode sosai, mama. Ba ki da hankali ne?
Hey!
Me yasa zaki zo kai tsaye haka lokacin da nake bayani?
Wannan ba muke so. Hey!
Mene?
Baba, eh, mai gida. Zo ka ji, zo, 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 zo. Hey!
Ina ta aikace aikace.
Ta tonu. Allah mun gode.
Kin tabbata wane ne maki cikin?
Wace irin tambaya ce wannan? Banda kai ba wani namijin da na sani.
Hey!
Ba da Augustin ba ne?
Shi ne.
Tiya, tiya.
Idan da na ikkilisiya bai kamata ki irin wannan abin da ne da ni ba. Kin san ko menene sunana? Kursiyin Allah. Kursiyin Allah. Kin ga? Wannan kin dai ba kai ne mafita kamar yadda sauran 'yan mata suke yi. Ni ke da wa'azi ranar Lahadi.
Jesus!
Lokacin da kake shan giyarka, baka tuna da sunanka ba? Lokacin da kake cewa in fito daga gidanmu, ka manta da mutuncinka? Ina da juna biyu.
Hey!
Abokin mahaifina.
Ofisa! Ofisa!
Tana ciki.
Doka zai yaki. Doka zai yaki. Doka zai yaki.
Ina doka, ku rabu da ni mana. Ba su bari mu kashe mutumin banzan nan mana.
Doka zai yaki. Doka zai yaki. Doka zai yaki. Doka zai yaki. Doka zai yaki.
Malam Ɗanladi, ina kwana?
Ina wani kwana? Ba mu kwana ba.
Doka zai yaki. Doka zai yaki. Doka zai yaki. Doka zai yaki. Doka zai yaki.
Oh God, oh God.
Doka zai yaki.
Barka da asuba, yallaɓai.
Barka
dai. Malam Ɗanladi, ina kwana?
Kwanan gidanku.
Irin wannan sammako
Cin mutuncin bura uba.
Kai, ki an kai ba hankali mana.
Maman Gladys, kwantar da hankalinki.
Kai ne da Gospel?
Irin wannan sammako haka kun zo kun tada iyalina daga barci. Ina fatan lafiya.
Lafiya lau. Kai ne da Gospel?
Ni ne.
Muna da cikakken hujja ƙwaƙƙwara kana sa hannu a kashe marigayiya Gladys. Saboda haka kai shiru. Duk abin da ka faɗa nan za a ba da shi a kotu a kanka. Corporal, arrest him.
Okay, sir.
Kai, kai, kai.
Irin wannan ana ganin su da mutunci sai ba su da
Wannan wani irin rashin imani ne. Ta yaya za ta irin wannan abin? Ta yaya za ta iya yi? Wallahi baka da imani ko kaɗan.
Je, ni na san.
Sa masa abin rufe hanci da fuska.
Ya taɓa kasancewa haka a da?
A'a, tun da nake bai taɓa kasancewa haka ba.
Yaushe wannan wahalar numfashin ta fara?
Kwana 3 da ta wuce.
Ina zargin wannan mara lafiyan yana da COVID-19. Yana da cutar COVID-19 kuma dole ne mu kira NCDC don gudanar da wasu gwajin a kansa.
Me ke faruwa nan?
Yana fama da COVID-19 ne.
COVID-19? Kin gwada shi kin tabbatar da haka? Saurin yanke hukunci na yawancin likitoci zai iya kashe majinyaci ma tun kafin cutar ta yi. Maza, ba shi gado da sauri.
Doctor, dole ne ka tsaya masa saboda ba na so in rasa aikina inda yana da cutar da nake tsammani.
Ki ɗauko fom ɗin, zan amince da sa hannuna.
Na tsana irin masu ji da kansu. Wannan yana nufin kawai idan wannan mutum yana da cutar da nake tsammani, yana nufin duk masu
Ina kwana, Mrs. James. Makwabciya ta ke ce. Na son gane muryar ki jiya da daddare.
Kai wane? Ka yi min bayani, ban gane ka ba.
Kun taimake ni da iyalina kwanakin baya da suka shige, lokacin da muka tare zuwa unguwanku. Kun bani abinci lokacin, duk da shike ba ku san ni ba, amma kun taimaka min, kun ba mu abinci da ni da iyalina lokacin muna cikin yunwa sosai. Kin tuna ba daɗewa ba abin ya faru.
Eh, amma ta yaya ka kasance ma'aikacin lafiya?
Ruhu ne ya bishe ni. Kin san duka wurin da Allah ya jagora yana yin tanadin kafi. Lokacin katin ATM ɗina ne ya ƙi yin aiki, kuma gashi dare ya yi, yarana kuma suna cikin yunwa. Na gode muku lokacin sosai.
Kana magana ne ka ce fasto?
Ba na buƙatan zama fasto don gane, don fahimci maganar Allah. Yi magana. Yanzu dai jikin ya yi sauƙi sosai.
To likita, ina fatan komai zai tafi daidai.
Fuskarki yana cike da damuwa, Mrs. James. Kar ki damu, komai zai daidaita. Mu ci gaba a cikin addu'a. Ko ba haka ba? Kafin nan muna jiran sauran sakamakon gwaji. Nurse, ina buƙatar na canja mishi wuri. VIP ward za a kai shi. Ki gane? Yauwa, ɗaki na 7. Ko ba haka ba? To shikenan, Mrs. James, ki lura da kanki. Yauwa.
To Allah ƙara lafiya. Zan dubo ku in shi ya sake zagayowa.
To shi kenan, na gode sosai.
Na duba mara lafiyar kwanan nan kuma tana fama da ciwon ƙoda. Dole ne mu samu sakamakon gwajin ECG. Kin ba ta magungunan da na rubuta?
Eh, na yi likita. Amma mijin har yanzu bai sai sauran maganin. Ina nufin wanda za a bayar ta IM. Ya yi ƙorafin da cewa maganin ba su da sauƙin samu duk da cewa yana da ƙarfin siya.
Ya yi kyau. Ki ba ta kyakkyawar kulawa kafin yanayinta ya yi tsanani. Yauwa. Na'am, shigo. Ki tabbatar kin ba wa CMD rahoton da na baki. Maza je ki.
Yauwa, sannu.
Mrs. James, ina kwana? Samu zama.
Barka da safe, likita.
To, ya mara lafiya?
Jikin da sauƙi, Allah yana yin aikinsa.
To, madalla. Na kira ki ne saboda mu tattauna game da mijinki.
Me ke faruwa, likita?
Ko da shike ni likita wanda na ɗanɗana alherin Allah da daɗewa, ba zan so in ɓoye miki komai ba, kamar yadda wasu ƙwararrun likitoci suke yi. Ko da shike duka abin da zan gaya miki yanzu ma zai saɓa wa aikin likita.
Me ke faruwa, likita? Don Allah ka gaya mini, mijina zai samu lafiya?
Zai samu lafiya, ‘yar uwata. Shi ya sa nake so in ƙarfafa ki, ki ci gaba da yin addu'a. Ni ma zan taimake ku a cikin yin addu'a. Yanayin mijinki ne yana min kaman ya shafi ruhaniya fiye da jiki.
Ban gane ba. Ta yaya hakan zai yi? Ina ta addu'a saboda don kar mu goce.
Kaucewa? Kaucewa me, Mrs. James? Me kike faɗi?
Dogon zance likita, ba zan so mu shiga cikin wannan a yanzu ba.
Ba komai, ai shi mutumin Allah ne. Allah zai ziyarce shi da kansa. Na ji yadda Allah yake amfani da shi da dama.
Yi wa Allah aiki?
Salamu alaikum.
A'a, Elder Marcus. A'a, sannu ku da zuwa. Sannu ku da zuwa. Ku ƙaraso. Ya kuke? Sannu ku da zuwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a. Su mamanmu.
Ya muke?
Ya muke? Sannun ki da zuwa. Ƙaraso. Sannun ki da zuwa. Ai, Elder Marcus, ai kai mutum mai cika alkawari ne. Ka ce mun za ka zo da safe kuma gashi ka cika alkawari. Kuma gashi na kuma ka zo har da su elders. Na gode fa sosai.
Ai mamanmu, ba komai, kar ki damu. Ai ina gaya miki maganar Allah, wato Littafi Mai Tsarki ya ce mu kasance masu ƙaunar junanmu. Mu kasance muna ƙaunar juna kuma muna aikata abubuwan da muke so mu ma ana yi mana. Shi ne abin da Littafi Mai Tsarki ya ce. Gaskiya.
Gaskiya ne, kana da abun ban dariya. Ha, mamanmu, sannu da zuwa. Kar ki damu da ni, muna magana da Elder Marcus. A ya kike? Ya sauran matan? Na yi kewar ku fa.
Lafiya.
Mamanmu, shugaban mata, ki daina masa kuka, ku yi haƙuri. Ku daina kuka kamar wai shi matacce ne. Har yanzu muna da bege. Ya kamata wannan lokaci ne da za mu inganta begenmu ga wannan bawan Allah. A yi haƙuri, a yi haƙuri.
Haka jikin ya koma tun bayan ganinsa da na yi.
Allah ne ya ba da lafiya.
Duk mai cikakkiyar lafiya ya kamata ya yi godiya ko da yaushe.
Allah kaɗai shi ne mafi girma. Kuma na tabbata zai taimake mu. Ya kamata mu inganta addu'a na neman waraka daga Allah domin wannan.
Ba shakka.
Wannan shi ne kariya ga mu duka, kuma dole ne mu yi amfani da ita yadda ta kamata.
To, su mama, ku yi haƙuri. Mun ɗan zo da ɗan kula ne. A yi haƙuri da shi.
Mun gode, mun gode fa. Mun gode Amin.
Allah ya ƙara lafiya.
Mun gode da zuwa.
Kai, wurin nan nasu gaskiya ya haɗu sosai fa, ni ban taɓa ma shiga wurin nan haka ba. Ga itatuwa abun gwanin sha'awa. Kai.
Gaskiyarka, lemonsu yana da sauƙi sosai. Kai, gaskiya ina son Smooth sosai.
Kamar fa kin fi son Smooth ɗin nan fiye da aljanna. Kar fa ki je ki sai da aljannan ki akan roban Smooth guda ɗaya. Ta.
Haba, Allah dai ya kiyaye. Allah dai ya kiyaye. Kuma fa gaskiya ne. Kar ki je ki sai da jikinki akan roban Smooth da bai taka kara ya karya ba. Abin ba zai daɗi ba.
To, gaya mata dai. Kar kuma ki je ki fara bin mazaje, kin san abin ai. Ki fara bin mazaje ki kamu da cutan ƙanjamau kamar faston James Ibrahim.
Na ji cewa ma ba a san me yake damunsa ba. Wataƙila magani aka yi masa.
Ni wani labari ma da na ji fa. Wai ya je zai wa wata mata mai aljanu addu'a.
Ai kawai aljanun sai suka biyo ta kansa.
Shi ma in ba shi ba, ya za a yi ka samu mata mai aljanu daga kai sai ita a ofis? Dole in suka fito su tafi jikinsa kawai. Shi ya jawo kansa. Allah dai ya taimake mu.
Amin o.
Ina kawai tausayin kyakkyawar matarsa da 'yarsa ne.
Ya nake ganin kaman Anthony, ya garin?
Ya garin ne?
Lafiya, ya kake?
Ya gajiya ayyuka?
Lafiya kalau.
Kwana biyu.
Kai ka guje ni mutumina.
Ba na isa. Kai ka san ban isa ba. Ya aiki ne?
Lafiya kalau. Ya garin ne to?
Lafiya kalau.
Sannu, wallahi yanzu na tashi ni ma daga aiki.
Allah sarki.
Ka ga na ga ya dan kamata na kuna dan waje ni ma dan samu dan.
Ai yana da kyau ai. Ai jiki yana son hutu ai.
Gaskiya ne. To ya aikin fa?
Lafiya kalau fa.
Kai mutumina. To sai dai wala dan samu waje ni ma.
To shikenan, ba komai. Kai, na gode, yawwa. Na ji daɗin ganin ka. Kai, mutumina ne, mutumin kirki.
Za a ƙara abokinka? Ina zuwa. Kina faɗan wani abu, kin san ni na fi son jin wannan batun. Ki fara saka.
Ai dama ina cewa ne, ina kawai tausayin kyakkyawar matarsa da 'yarsa ne. Gaskiya ba na son zama gwauruwa 'yan shekarun nan nawa. Ina so in tsufa tare da mijina. Labarina zai zama daban.
Amin no, amin.
Gaskiyan soyayya.
Anya kuwa ba za a ƙaro mana Chapman ɗin nan ba?
Anya ba zai miki yawa ba, kar fa ki je ki kashe kanki, ni ba ruwana ta na faɗa. Yawwa.
Tukunna dai. Wataƙila lokacin da masu sai da smoke suka je yajin aiki.
Ke ɗin nan ko? Kai.
Nuna mani hanya, hanyar da zan bi. Nuna mani hanya, hanyar tsira. Nuna mani hanya, hanyar da zan bi.
Rabin raina, rabin raina.
Ya ne, ya kake? Bari na kirawo likita. Likita!
Ba na buƙatar likita.
Me kake nufi?
Ke kawai nake buƙata da Allah.
Ka bari tukuna ka gama samun lafiya. Likita ya ce za ka samu sauƙi.
Akwai abu muhimmanci da nake so in tattauna da ke.
Ka bari tukuna na ce maka ba.
Mace mai adalci, mai kirki, kin kasance da sahihin zuciya, amma ni ko kaɗan. In zan kuma aure bayan wannan rayuwa, ke zan zaɓa. Ki haƙuri. Ban kasance a gare ki miji na ƙwarai ba da kuma uba na gari ga 'yata.
Me kake faɗa haka, mijina? Me yasa kake irin wannan maganar, mijina? Misalai 31 ya ce, mu mata mu zama da hankali. Ta yaya zan girmama Allah ban baka abin da kake so ba? Ta yaya kuma zan zama uwa ta gari idan ban zama mata ta kirki ba? An halicce ni saboda in sanya maka farin ciki kuma in kawo maka abubuwa masu kyau, saboda kuma saboda in samu maka tagomashi na Allah.
Ya Allah, ko sau ɗaya Ban taɓa sakawa kirki da jajircewarki ba. Amma ina da bege, ina da bege zan yi, zan yi.
Bege? Me kake so ka furta?
Ban kasance maigida na gari ba. Ki yi haƙuri.
Brother Stephanus, me kake yi a nan?
Ina gab da ƙirga baiko da zakka ne kafin ka shigo.
To shikenan, amma dai yanzu Elder Marcus yana buƙatar hankalinmu na mintuna 5.
To, mu tafi.
Ushers, sannunku da aiki. Ba kowa ne. Ushers.
Ta yaya za ka iya wannan abun? Ba abin da kake buƙata wanda iyayenmu ba su ba mu ba. Kana cikin buƙatar kuɗi, baka gaya mini ba. Duk da cewa na sani ba kuɗin ne ka rasa ba. Me yasa ka yi haka? Haba.
Rabin raina, duk wata dama idan na samu, ina moranta ne yadda nake so. Na bar Shaiɗan ya jarabce ni. Don Allah, ki gafarce ni.
Me yasa ka yi haka?
Ni ne dalilin da ya sa matan zumunta ba sa zuwa taro na lardinmu. Ni ne kuma dalilin da ya sa matasa ma ba sa zuwa taron lardin gaba ɗaya.
Me yasa ka yi haka? Me kake tunani a lokacin da ka yi wannan hakan? Ikkilisiya ce ta kafa wayannan abubuwan don haɓakar da ruhaniyar na membobi. Kana tsammani kana faɗa da wasu shugabanni, alhalin kuma kana yaki da mulkin Allah. Alhalin kuma ba wanda zai yi yaki da mulkin Allah ya yi nasara. Hai, ya Allah na.
Rabin raina, abin kawai da nake so in nuna musu sauran shugabannin shine in ba tare da ni ba, shugabanci da komai da komai Ba abin da zai je daidai. Allah na.
Ba abin mamaki ba ne. Duk membobinmu suna samun rauni ta ruhaniya. Kusan komai ta ikkilisiya ta koma na jiki saboda shugabanninmu ya zama mai haɗama da girman kai.
Iko, gaskiyanki a bayyane yake. Gashi ya faru a fili. Na bar Shaiɗan ya mamaye tunanina. Na zama mai girman kai. Na yi koyi da ubana Shaiɗan. Da hali irin nasa. Wannan ya kai ni ga faɗuwa.
Kai! Wato, tun ranar da na ganki, hankali na ya gaba ɗaya tashi. Na kasa natsuwa gaba ɗaya. Na ce, ko da na zo gida ma, in ina ganin fuskar matana, fuskar ki nake gani.
Ni ma haka.
Ke ma haka? Ikon Allah. Kyau kenan haka? Kai. Mata kenan. Irin wannan saduwan ai ba a barin shi haka.
So, yanzu ya za a yi?
To ai sai yadda kika ce za a yi.
Wato, idan muka yi haka.
Sai dai matsala shi wani zai iya shiga. Kar ki damu. Ai akwai store.
To, ai ba matsala.
Shi kenan.
Me muke jira?
Sai mu je.
Sai mu je.
Ikon Allah. ‘Yan mata ce. Irin wannan haka. Da mata samu.
Wannan ma da wasu abubuwa da yawa wanda na yi. Na san ban cancanci ki yafe min ba.
Na rasa yadda zan gafarta maka. Ta yaya zan yafe maka? To, la'anar da ka jawo mana, fushin Allah yana zuwa har zuwa tsara ta huɗu. Ta yaya za ka jawo wa zuriyarka wannan masifa? Da kuma yarinyarmu da ba ta san komai ba. Don neman abin duniya da jin daɗin duniya kawai. Ba zan iya gafarta maka ba. Duk da cewa ina ƙaunar ka.
Na yi nadama. Na yi nadama sosai. Sahibata, na san na aikata laifuffuka da yawa. Ke ce kawai matar da ta dace da ni. Ke ce matar da ta cancanta.
Da ni, amma na yi watsi da damata. Idan akwai lokacin da nake buƙatar ki, sahibata, wannan ita ce damar. Wannan ita ce damar da nake buƙatar ki fiye da wasu lokutan. Sahibata, ki yafe min.
Allah ya kirawo mu mu zama masu gafartawa juna. Ko da yake ya mutu domin zunubanmu. Na gafarta maka. Na gafarta maka.
Allah na, na gode, sahibata. Ubangiji ya yi miki albarka. Duk da yake na kasance mai son zuciya da girman kai, amma kin yafe min, sahibata. Na gode. Ina roƙonki, sahibata, don Allah, ki girmar da 'yata, ki tarbiyyantar da 'yarmu a tafarkin Ubangiji. Kar ki tilasta mata ta bi hanyar da ba shi ba ne nufin Ubangiji a rayuwarta. Wasu fastoci da yawa, wasu mutane da yawa sun ɗau wannan hanyar, hanyar da ba ita ba ce nufin Ubangiji a rayuwarsu. Duk da haka, ba sa so su juyo su bi hanya da ke daidai. Wasu fastoci sun ɗau girman kai, sun ɗau son zuciya, sun ɗau hanyar nishaɗi. Ya Ubangiji, na gode domin gafararka, na gode domin jinƙanka. Ubangiji, ka karɓi raina. Ya Ubangiji, ka karɓi raina.
Ya kake wannan magana? A'a. Ran raina, ran raina. Likita, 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 likita!
Gama biyayya ta fi hadaya, biyayya ta fi hadaya. Me zai amfane ni na sami duniya a ƙarshe in rasa raina? Me zai amfane ni na sami duniya a ƙarshe in rasa raina? Mutum, kai mutum, mutum, ina za ka je? Ka bar hanyar Allah, ka ɗau hanyar duniya, ƙarshe za ka yi da na sani. Gama akwai hanya da mutum yake bi, a ƙarshe za ya yi da na sani. Akwai hanya da mutum yake bi, a ƙarshe za ta kai shi hallaka. Biyayya ta fi hadaya, gama biyayya ta fi hadaya, biyayya ta fi hadaya. Me zai amfane ni na sami duniya a ƙarshe in rasa raina? Me zai amfane ni na sami duniya a ƙarshe in rasa raina? Mutum, kai mutum.